Sai ya ce to idan ka dubi bayanai na malamai zaka samu fahimta ta kasu kashi uku. Na ɗaya, ba shakka akwai malaman da suke cewa gaba ɗaya haramun ne cinikin ƙasar Makka saboda wannan aya. Ayin ka dubi ayan nan gaba ɗaya kamar tana nuna ƙasar Makka ta kowa ce. Ja'alnahu sawa'an lin-nasi, Allah ya sanya Makka ta zama hakkinta daidai ne ga duk mutane, ba bambanci tsakanin mazauni da bako. Wanda ita ce fahimtar al-Imam Abu Hanifa. Al-Imam Hanafi yana cewa la yajuzu shay'un min zalika, haramun ne ka mallaki gida a Makka, bare har ma kai cinikinsa. Kuma ba shi kadai ba ne, akwai fahimtar tabi'ai da yawa, kamar misali Al-Hasan al-Basri, al-Imam Mujahid, Ata bin Abi Rabah, al-Imam Tawus. Sannan in ka dawo ga salaf akwai Ishaq bin Rahawayh, al-Imam Thawri, al-Imam al-Auza'i da sauransu, duk suna da wannan fahimta, saboda zahirin ayan nan ta nuna cewar ba ka da ikon ka mallaki Makka, wani abu a Makka. Makka ta Allah ce, saboda haka ya batta daidai ga kowa, duk mutumin da ya shiga Makka garinsa ne. To shi al-Imam Abu Hanifa hanawa yake, kamar malaman da muka ƙirga sunayensu suna hana gaba ɗaya duk abin da ya shafi cinikayya a garin Makka game da ƙasar Makka. Al-Imam Malik shi ma yana kyamatarsa, wanda in ka dubi littafin mazhaba ta al-Imam Malik zaka gani cinikin gini a Makka makaruhi ne, saboda wannan magana ta Allah. Allah ya ce ya sanya ƙasar Makka ta zama hakkin kowa, to ya za a yi ka je ka mallaki wani abu? So amma kuma shi al-Imam Shafi'i sai ya ce a babu laifi. Kuma dai akwai dalilai waɗanda duk malaman nan suka dogara da su. Idan mun ce za mu yi maganar dalilan, wato bayanin yana da tsawo, illa dai a taƙaice an samu saɓani. Shi kuma a zamanin Sayyidina Umar bin Khattab yana da wannan fahimta wanda al-Imam Shafi'i ya ɗauka akan cewar ana iya mallakan gida a garin Makka. Saboda ka shi kansa Sayyidina Umar ya sayi wani gida wanda ya mai da shi fursuna a lokacin da yake shugaba. Ya taba sayan gida a Makka ya mai da shi fursuna. To kaga kuma Sayyidina Umar yana cikin khulafa'ur rashidun. Amma a hakan idan aka zo aikin hajji, to Sayyidina Umar a lokacin sa fa duk wani wanda ke da gida a Makka zai cire kyauran ƙofar gidansa. Idan kana zama a garin Makka aka ce lokacin aikin hajji yayi, to da lokacin yayi ƙofar gidanka zaka balle dan kowa zai shiga. Yanda Allah ya faɗa ɗin nan dole a bar maka haka. Zamanin Sayyidina Umar. Saboda ka kar ka yi mamaki a tsakar gidanka kaga wani ya zo yana buga tanti. Zamanin Sayyidina Umar yana buga tanti, shi nan gidan nan ne wurin da zai zauna har a gama al-mawsim. Idan an gama ibadar hajji sannan kowa ya tafi. Wato zamanin Sayyidina Umar, kamar yadda Abdullah bin Umar da kansa ya ba da labari, dan Sayyidina Umar ya ce inna Umar kana naha an tughlaqa makkatu zaman al-hajj. Sayyidina Umar ya ba da doka idan lokacin aikin hajji yayi, ya ba da doka gaba ɗaya garin Makka kar a kulle ƙofa, kowa ya bar ƙofar sa buɗe, ƙofar gida. Ba za ka rufe ƙofar gidanka ba saboda me? Wa annan nasa kanu yanziluna minha haisu wajadu fariga. Duk inda mutane suka samu sarari sauka suke kawai. Hatta kanu yadribuna al-fasasita, yani fi jawfi dur, ya zamanto a cikin gida, tsakar gidanka zaka ga wani ya zo ya buga tanti. Wannan duk bayanin Abdullahi bin Umar ne. To kaga za shi Sayyidina Umar yana ganin babu laifi a yi cinikin gidaje, babu laifi ka gina gida, amma dai in aka ce lokacin aikin hajji yayi, to Allah ya bar ƙasar Makka fa ta kowa ce, saboda haka dole ka buɗe gidanka, mutum ya zo ya zauna ya yi aikin hajjinsa, in ya gama ya tafiya shi. Saboda wannan aya. Al-Imam Ahmad bin Hanbal shine wanda ya zama to fahimtarsa yana tsaka-tsaki, yana cewa za a iya mallaka, wato kamar dai yadda Sayyidina Umar ya tabbatar, za a iya mallakan gida, za ka iya sayan gida ka gina, har ma in ka mutu za a gaje shi, kuma za ka iya gina gida ka ba da haya. To amma a ringa cinikin ƙasar wurin shine wanda bai dace ba. Wanda riwaya guda ce, akwai riwayoyi da aka samu daga al-Imam Ahmad bin Hanbal. Wata riwayar yana tare da al-Imam Abu Hanifa, wata riwayar yana tare da al-Imam Shafi'i. So amma in ka dubi gaba ɗaya masana a tarihi tun daga sahabbai zuwa ga tabi'ai da tabi'ut tabi'in, Zaka gane cewa akasarin malamai magabata sun kyamaci mallakar wani abu a garin Makka saboda wannan aya. Saboda Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce a bar Makka ƙasa ce ta kowa. Tana yiwuwa wannan dalilin da yasa kenan kaga an hukuma sai ta gina tantuna a Mina. Waɗannan tantuna da aka gina Mina, ai kaga ba mallakar kowa ba ne. Wato hikimar da aka yi kenan na ƙoƙarin kiyaye wannan aya kare zaman to an taka ta, wallahu alam. Amma dai in ka lura da tsarin haimomi da suke Mina, ba mallakan wani ba ne, hatta ita kanta hukumar ba mallakan ta ba ne. Ana ba ma ƙasashe haya, idan kun zo za a ba ku haya. Sannan kuma yanda aka yi gine-gine a gurin, zaka samu akwai ma tantuna ta alfarma. Tantunan alfarma ɗin su kansu haya ake badawa. In ka zo ka biya, bayan kwanaki shikenan kuma ya dawo mallakar Allah Tabaraka wa ta'ala. Don haka yasa tsarin da aka yi wa Mina a yanzu ba tsarin cikin garin Makka ba ne. Wannan tsarin sai ya fi dacewa da abin da shi Allah Tabaraka wa ta'ala ya faɗa. Domin da zaran an gama aikin hajji, in ka tafi Mina baka ganin kowa, ƙasa ce ta masu ibada kawai. Lokacin aikin hajji ake buɗe Mina, idan an gama kuma a rufe. Wannan shine bayani na farko. Na biyu, Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa man yurid fihi bi ilhadin bi zulmin, wanda yayi nufin ilhadi a garin Makka, nuzikhu min azabin alim. Allah ya ce za mu dandana masa daga wata azaba mai radadi. Wato wannan Allah yayi alkawari, duk mutumin da ya kulla niyya zai tafi Makka ya saba ma Allah, to Allah yayi alkawari sai ya mar azaba. Ga wannan yana cikin dalilai da suke nuna albarkan ita wannan, wato wannan ƙasa, albarkan wannan birni na Makka. A littafin Zadul Ma'ad, mujallal na 3, shafin 434, Ibn al-Qayyim al-Jawziyya ya ce da Allah yake magana akan al-Masjidul Haram huna, al-muradu bihi al-haram kulluhu. Abinda ake nufi ba wai Ka'aba, ɗakin Ka'aban kadai ba, masallacin da yake kewaye da shi, la, ana nufin haramin Makka. Haramin Makka yana da faɗi, yafi ainihin masallacin faɗi. Saboda haka yasa mutanen Makka suka hana manzon Allah ya shigo. A inda annabi ya tsaya, Al-Hudaybiya, waje ne da harami, bai riga ya shigo haramin Makkan ba. Wato Makka tana da iyakokinta, waɗannan iyakokin su ake kira harami. To haramin gaba ɗayansa shine ake magana, ba wai ainihin masallacin Ka'aban ba. Saboda haka idan aka ce wanda ya nufin zai yi ilhadi, zai yi zalunci a harami, don idan abin da Allah ya ce almasjidul haram, wanda ya yi nufin zai tafi ya yi ilhadi a garin Makka ake nufi, ba wai asali a jikin masallacin ba. Wanda ya zo cikin bayanin Bin Baz da ya zo a Majmu'u Fatawa, mujalla na 16, shafi na 135. Man hamma bil ilhadi fil haramil makki fa huwa mutawa'adun bil azabil alim. Duk wanda yayi yunkuri, wanda yayi niyya zai tafi Makka yayi ilhadi, to Allah yayi alkawari sai ya dandana mar azaba mai radadi. To me ake nufi da yunkurin nan? Wa man yurid fihi bi ilhadin, إن الوعيد المتعلق بالهم بالمعصية في الحرم المكي له ثلاث صور. Malamai suka ce akwai surori guda uku na yanda ake yin ilhadi a harami. Akwai sura guda uku wanda ya zo cikin bayanin Bin Baz. Kaga Allah ya alkawari duk mutumin da ya ilhadi a haramin Makka zai mar azaba. To menene ilhadi? Ace yana da sura kashi uku. Sura ta farko, an yakuna alhammu bil ma'siyati fi ayi makanin fil ardi liyaf'alaha fil haram al makki. Mutum ne zai tashi daga Najeriya da nufin zai je Makka ya saba ma Allah. Kaga daga wata ƙasa ce yayi niyya zai je Makka ya saba ma Allah Tabaraka wa ta'ala. To tun kafin ya bar Najeriya din, Allah ya yi alkawari sai ya mar azaba. Wannan shi ake nufi da Al-iradatul ilhadi. Inna ar-rajula la yahummu bil khati'ati bi Makka wa huwa bi ardin ukhra, wanda ya zo cikin bayanin wani tabi'i da ake kiransa Ad-Dahhak bin Muzahim. Al-Imam Ad-Dhahhak ya ce idan mutum yayi yunkurin zai saba ma Allah a garin Makka, amma ya kulla wannan niyyar tun yana wani gari, fatuktabu alaihi wa ma amilaha, za a rubuta masa wannan laifi, gashi kuma bai riga ma ya aikata ba. Saboda haka yasa Makka ta bambanta da sauran birane. Makka in kai niyyar zaka je ka saba ma Allah, tun baka ma je ba Allah ya alƙawari sai ya maka azaba, wato sai an rubuta ma laifi. Na biyu, akwai hadisin Abdullah bin Mas'ud. Abdullah bin Mas'ud ya ce man hamma bil ma'siyati fil harami, man hamma bil ma'siyati fil harami, duk wanda yayi yunkurin zai saba ma Allah a harami. A fahimtar Abdullah bin Mas'ud, wato ka riga ka tafi Makka din, ko dai umra ko aikin hajji, da aka je Makka sai kai sha'awar ka saba ma Allah din. Kana Makkan kai sha'awar ka saba ma Allah, walau fa'alaha kharij al-harami, amma sai ka fita bayan Makka ka saba ma Allah din, to tamfar ka saba ma Allah a cikin garin Makka ne. Wato ka kulla niyyar saban Allah a garin Makka koda baka yi laifin a Makkan ba. Kaga na farko shine bayanin al-Imam Bahak, kana wata ƙasa kai niyyar zaka je Makka ka saba ma Allah, tun baka je ƙasar Makkan ba an rubuta ma laifi. Na biyu, kana garin Makka kai niyyar zaka saba ma Allah amma ba a cikin Makka ba, saboda haka sai ka fita daga garin Makka, idan ka gama sabon sai ka dawo Makka. Baya wato niyyar da kai kana cikin garin Makka din ya wadatar, fitar ka din ma ba ta da amfani, saboda dai ka tozarta hurumi wato na Allah Tabaraka wa ta'ala. Na uku, a'zamu suwar, shine mafi girma, an yakuna al-hammu wa fi'lul ma'siya kilahuma fil haram al-makki. Ya kasance mutum sai da ya tafi Makka sannan yayi niyyar ya saba ma Allah kuma ya saba ma Allah, to wannan ya fi muni, ya fi waɗancan surori guda biyu. Saboda shi wannan ya tafi aikin hajji da nufin zai bauta ma Allah, amma da aka tafi aikin hajji ko aka je umra a garin Makka din ya kulla niyyar ya saba ma Allah kuma ya saba ma Allah din, ya aikata wannan zunubi, to wannan al'amarin sa ya fi muni. To waɗannan mutane guda uku kowannen su Allah ya alƙawari sai ya ɗanɗana ma kowannen su wato azaba a dalilin kulla niyyar saban Allah a harami. Idan aka ce ilhadi ana nufin almailu anil haqqi. Idan aka ce zalunci ana nufin kullu mukhalafatin li shar'i. Mutumin da duk yayi niyyar zai saba ma Allah, zai aikata wani abu da shari'a ta hana, to wannan shi ake nufi da zalunci. Yashmalu zalika shirka wal bid'ata waz zunuba kal qatl. Saboda haka tana yiwuwa mutum yayi nufin zai je Makka yayi sata, ko zai je Makka yayi shirka, ko zai je Makka yayi saba ma Allah. Wato kowane irin laifi ilhadi ne, wanda shine abin da al-Imam tabari ya rinjayar in ka duba tafsirinsa. Haka nan ya zo cikin littafin Adwa'ul Bayan na Muhammadu Lamini Shankiti. Yace don haka abin da shari'a ta haramta shi ake nufi, amma abin da shari'a bata haramta ba dan ka aikata shi a garin Makka ba laifi ba ne. Kamar menene shari'a bata haramta ba? Kamar mutum ya tsawatarwa iyalinsa. Kaga tsawatarwa ba zunubi ba ne. Zahiri za a ga kamar zalunci ne, alhali kuma tsawatarwa ba zalunci ba ne, gyara ne. Saboda ka idan mutum ya yi ma iyalinsa tsawa dan yana harami, wannan ba laifi ba ne. Amma wanda zai tafi Makka yayi shirka da Allah, wanda zai je Makka da nufin yayi kafirci ma Allah, wanda zai je Makka da nufin yayi zina, da nufin ya kai ƙwaya, ko da nufin yayi wani abu na fasadi wanda doka ta hana, ko zai tafi ya keta hurumin mutane, hakika waɗannan da suke tafiya to suna tare da alkawarin azaba ta Allah subhanahu wataala. Wannan shi ya nuna maka cewar garin Makka ya bambanta da kowane gari da ke duniya, saboda ita wannan aya da Allah maɗaukaki ya magana akan darajar ita wannan ƙasa. To wannan shi ke nuna cewar zunubi idan aka aikata shi a Makka yana ƙara girma. Wannan aya tana cikin dalilai da yasa malamai suke faɗin haka. Hatta Ibn Qayyim al-Jawziyya a littafin Zadul Ma'ad sai dai magana akai. Yace tunda kaga ita Makka Kulla niyyar za ka yi zunubi a garin Makka, ka yi niyyar kana wani gari, amma Allah ya alkawarin sai ya maka azaba. Wannan ya nuna laifi a garin Makka ba ɗaya yake da laifi a wani gari ba. Wa min haza taba'ufu maqadir sayyi'ati fihi la kamiyatiha. Ba wai yawan laifin ake karawa ba, la girman laifin, girman zunubin ake karawa. Idan ka saba ma Allah sau ɗaya, za a rubuta ka saba ma Allah sau ɗaya, amma wani irin ɗaya? Babban ɗaya, ba ƙaramin ɗaya ba.